One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Mai Jika, shugaban 'yan ta'adda da ke iyakance Tsafe da Funtua. Shugaban ƙungiyar ƙararrakin ƙauyuka Mai Jika Shekau na Zamfara. Shahararren shugaban 'yan ta'adda Mai Jika, wanda wasu ke kira da Shekau na Zamfara, yana hana amfani da hanyar Funtua zuwa Tsafe kusan kullum. Ba wani shugaban 'yan ta'adda da ake ganin ya fi shi mugunta da rashin tausayi. Baya ga tarin bindigogi masu sarrafa kansu da ke hannunsa, yana da manyan bama-bamai da yawa. Mutane da dama da suka faɗa hannunsa sun bayyana yadda yake aikata ɗanyen aiki. Duk lokacin da su Mai Jika suka tare motoci a hanya, yana ware mutanen da suka bayyana kansu a matsayin Hausawa, inda ake kashe su nan take. Sai dai Fulani su ake barin su tare da ba su 'yan kuɗi a matsayin na mota. A makon da ya gabata, ya sare hannun wani mutumi daga Tsafe da gatari. Ana bayyana shi da Shekau na Zamfara saboda tsananin mugunta da ta'addanci. Ana ƙiyasta shekarunsa tsakanin shekaru 23 zuwa 24, kuma yana bayyana cewa yana kan ramar da naɗa 'yan Hausawa. Mai Jika yana da sansani a Mayanci, inda ke da aƙalla mayaƙa 50 da ke ƙarƙashinsa a kowane lokaci. Yana samun kuɗin gudanar da ayyukansa ne ta hanyar kuɗin fansa daga garkuwa da mutane. A wasu lokuta, yana amfani da shafin TikTok ɗinsa don nuna bindigoginsa da kuɗaɗen da ya tara. A yankunan da yake aiki, iyaye suna yawan tura 'ya'yansu mata zuwa wasu garuruwa domin kare su daga yiwuwar fyaɗe daga 'yan ƙungiyar. Mai Jika ba shi kaɗai ba ne, akwai wasu irinsa da dama da ke aikata irin wannan ta'asa a sassan jihar Zamfara, Sokoto da Kebbi. Waɗannan mutane 'yan ta'adda ne da ke cikin yunƙurin rusa Najeriya gaba ɗaya. Abin takaici, gwamnati ba ta ɗaukar matakin da ya kamata domin murƙushe waɗannan azzaluman. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta bai san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.